Assalamu alaikum Yarima Azad kashi na 7. Kana ta fara magana kamar haka. Ni ƙanwar mahaifiyarsa ce, sunana Hibba bin Arif, ni ‘ya ce ga Sarki Arif, sarkin ƙasar Hindu. Mu uku ne wurin iyayenmu, Arish ne na farko amma ba mahaifiyarmu ɗaya ba, sai yayata Nasirin sannan ni. Mun taso cikin gata da kuma soyayya, amma sam yaya Arish baya ƙaunar mu, ya tsane mu, banda ƙyara da tsangwama babu abin da muke samu a wurinsa. Ana haka ne har muka girma ni da yayata Nasirin. Nasirin kyakkyawa ce ajin farko saboda duk kyawun da kika ganni tattare da ni to ko rabin na yayata ban yi ba. Haka 'yan ƙasashen duniya ke kiran yayata sarauniyar kyau, saboda sun tabbatar babu macen da ta yi kyanta. Bayan ta cika shekara 20 da haihuwa, sarkin ƙasar Misira ya zo neman aurenta. Lokaci guda ta amince, kowa ya yi mamakin yardar da ta yi da shi, saboda sarakuna da ɗiyan sarakuna masu ji da mulki da tarin dukiya sun yi ta zuwa neman aurenta. Amma bata kula su ba, sai Sarki Mahir, shi ma ba laifi kyakkyawa ne na gaban kwatance. Haka aka yi shagalin aurensu kana muka tafi ƙasar Misira wurin kai yayata. Watan mu ɗaya ana wani sabon shagali kana muka dawo gida. Shekara 4 da aurensu sai ga Sarauniya Mulaifa ɗiyar sarkin ƙasar Sin ta bayyana a matsayin matar Sarki Mahir ta biyu. Hankalin yayata ya yi matuƙar tashi saboda gaba ɗaya ta juyar da hankalin sarki baya kula da yayata. Mulaifa matsafiya ce ta gaske. Gashi yayata sam bata da harkar tsafi, sam bata iya ba, ni ce kawai na iya. Tun shigowar Mulaifa ta fahimci yayata na da ciki, ta ɗauki alwashin salwantar da shi har yayata ba za ta bari da rai ba. Gashi lokacin mahaifiyarmu ta mutu, dole na dawo wurin yayata da zama. Ina kula da ita, nan na fara warware duk wani mugun abin da Mulaifa ta shuka. A hankali sarki hankalinsa ya dawo kan yayata ita da abin da ke cikinta. Ganin haƙarta bata cimma ruwa ba, ya sa ta nuna ta aje makaman yaƙinta. Sosai ta shiga ba yayata kulawa, amma ni sam ban yarda da ita ba, saboda ina ganin tsana ƙiri-ƙiri a cikin idanunta. Ana haka har cikin yayata ya isa haihuwa, ta santalo ɗanta kyakkyawa, ita da shi kamar an tsaga kara. Nan da nan masarauta ta rikice da murnar samun haihuwar Yarima. To a nan ne Mulaifa ta ida mugun nufinta a kan yayata. Ta shigo ta same ta kwance tana bacci, ni kuma ina bedroom tare da Yarima Azad. Ta sa hannu ta shaƙe ta har sai da ta mutu. Tun tana ihu har ta daina, saboda babu wanda zai jiyo ta. Kamar a mafarki na ji yayata na kiran sunana. Fitowar da na yi, na ci karo da Mulaifa ta sa hannu ta fisge Azad ta kira sarkin fada. Ya kai ni gidan kurkuku. Sannan ta sa aka yi sanarwa, Gimbiya Nasirin ta mutu sanadiyyar ciwon naƙuda da bai sake ta ba. Babu yadda bata yi ba ta halakar da Azad, amma abu ya gagara. Saboda na tattara rabin ƙarfin tsafina na mallaka masa. Sannan ga aljani da ke tare da shi, saboda shi ne ya taimaka ma Nasirin lokacin da za ta haifi Azad. Tun da ya ga Azad ya zo duniya, ya ɗauki soyayya ya ɗora masa, kuma ya yi alƙawarin kulawa da shi har tsawon rayuwarsa. Babu kalar azabar da Mulaifa bata gana ma Azad ba, amma bai mutu ba, har ya girma. Lokacin ita kuma ta samu cikin Arjun, sai dai Sarauki Arjun ba ɗan sarki ba ne. Ko ita bata sani ba, amma Boka Shardas ya sani, ƙin faɗa mata ya yi, saboda shi ma akwai burinsa da yake son cikawa a kanta. Wanda ko ita bata sani ba, Arjun ɗan Boka Darbuzu ne, ko shi boka bai san ɗansa ne ba. Sarki Mahir ko biɗata bai yi ba, saboda Mulaifa ta rufe masa baki, iya tsawon shekarun da na yi gidan kurkuku bai taɓa zuwa ciki ba. Kuma yayanmu Arish ya san duk abin da ke faruwa, amma ya yi amfani da ƙarfin tsafinsa ya hana mahaifinmu neman mu, balle ya san halin da muke ciki. Sannan ba iya wannan ba, akwai wani ɗan sarkin aljannu mai suna Raihan da ya so auren Nasirin, amma aka ba shi haƙuri saboda ba jinsinmu ba ne. Sai dai bai rabu da yayata ba har bayan aurenta. Idan tana bacci yana zuwa ya sadu da ita. Yanzu haka Azad yana cikin tsaka mai wuya, saboda rabin halittarsa ta aljanu ce, rabi kuma ta mutane. Yana tare da Yarima Azad ne saboda ƙaunar da yake ma yayata. Kuma da kansa akwai lokacin da zai bayyana. Na yi iya binciken da zan yi, amma na kasa gane yaushe zai bayyana ko mai zai kawo shi. Na dai ga wata babbar ƙura da masifa da tashin hankali da zai faru har ma da mutuwar. Ƙofar ɗakin aka turo, dole ta yi shiru ba tare da ta ƙarasa maganar ba. Ba kowa ba ne, Azad ne ɗauke da kayan sawa na alfarma ya aje kan gado ya fita.
Ajiyar zuciya Hibba ta sauke tare da dafar kafaɗar Azara da ta bi Azad da kallo. Azara, wannan shine cikakken tarihinmu, sai kuma mu jira abin da zai faru nan kusa. Saura ke, ina son in san ke wace ce. Labari ne mai tsayi, wata rana zan faɗa miki. To ba damuwa. Azara ta ce, gaskiya Gimbiya Hibba, tunda na ji labarin Azad, wata irin soyayyarsa da ƙaunarsa sun mamaye mini jini da zuciya. Murmushi Hibba ta yi, dama haka take son ji. Yanzu ta san Azad ne kawai ya yi saura. To Azara, ina fatan shi ma ya so ki kamar yadda kike son sa. Mu je zuwa, yanzu aka fara labarin ɗaya mafarin ƙidaya. Ku kasance tare da ni domin jin yadda za ta kaya. Shin Yarima Azad zai auri Azara? Sarauniya Mulefa za ta yi nasara a kansu ko yaya?